والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yau muna daren 9 ga watan Rajab, hijira tana da shekara 1445, daidai da 20 ne ko 21, daidai da 20 ga watan 1 miladiya 2024, wanda wannan shi ne darasinmu na farko a karatun wannan littafi mai suna Al-Mu'taqad As-Sahih Alwajibu ala kulli muslimin i'tiqadu, wanda wannan littafi asali yana bayani ne game da ingantacciyar aƙida wadda ya wajaba akan kowane musulmi ya yi imani da ita, tun daga ɓangaren tauhidi da bautar Allah maɗaukakin sarki har zuwa babuka na tauhidi, har zuwa babuka na aƙida. Mawallafin wannan littafin shine al'allama Dr. Abdussalam Ibn Barjis rahimahullahu ta'ala. Malai yana cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Kamar yadda kuka sani, ya gudana a aikin malamai a duk lokacin da suke buɗe rubuce-rubucensu sukan fara da Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanda abu na farko saboda koyi da Alkur'ani mai girma. Alkur'ani mai girma, idan ka ɗauki izo 60 ɗin shi ka buɗa daga farko, za ka faɗo ne kan Suratul Fatiha, wanda za ka fara ta da Bismillahir Rahmanir Rahim. Sannan kuma koyi ne da sunna ta annabawa alaihi salatu wassalam, wanda idan suna rubuta wasiƙunsu suna buɗa su da sunan Allah. Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, lokacin da ya aika saƙo zuwa ga wannan sarauniyar wadda malaman tarihi ke kiranta da Bilqis, ya ce: Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Haka Annabi alaihi salatu wassalam a saƙonni waɗanda ya tura ma sarakuna da jagorori wanda yake kiransu zuwa ga musulunci, waɗannan saƙonnin yana buɗa su ne da Bismillahir Rahmanir Rahim. Kyakkyawan misali akan wannan, in kuka ɗauki hadithi na Herakla wanda yake cikin Sahihul Bukhari, wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya aika mishi saƙo yana kiran shi zuwa ga musulunci. Shi yasa Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah a littafin shi Fathul Bari yake cewa ya bibiyi saƙonnin da Annabi alaihi salatu wassalam ya rinka aikawa, ya ce ya samu dukkansu gaba ɗayansu yana buɗa su ne da Bismillahir Rahmanir Rahim. Bale ce: Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya gaba ɗayansu sun tabbata lillahi, ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah madaukakin sarki lahul hamdu fil ula wal akhirah. Sai za ka ga a surori akwai surorin da Allah yake buɗe su da alhamd ko ya ruhe su da alhamd, kuma a wurare daban-daban a cikin Ƙur'ani Allah ya tabbatar maka shi cewa dukkan godiya gaba ɗaya haƙƙin shi ce. Shi yasa ba a ce ma wani alhamdu li fulanin, godiya ta tabbata ga wani, ba a gaya ma wani haka, Allah kawai ake gaya ma wannan. Amma za ka iya cewa hamattu fulanan, na gode ma wani kan abin da ya aikata. Amma ka ce dukkan godiya ta tabbata ga wani, to wannan Allah kaɗai ake yi ma subhanahu wa ta'ala.
Wa sallallahu, Allah ya daɗa tsira, wa sallama, da kuma aminci, ala rasulillah, akan manzo Allah alaihi salatu wassalam, wa ala alihi, da kuma iyallan shi, wa sahbihi, da sahabban shi, ajma'in, dukkan su gaba ɗaya. Yi ma annabi alaihi salatu wassalam salati yana daga cikin abubuwan da shari'ar musulunci ta kwadaitar akan shi. Har Allah yake cewa cikin Qur'ani: inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah madaukakin sarki da mala'ikun shi suna yi ma annabi alaihi salatu wassalam salati. Idan aka ce Allah yana yi ma annabi salati, wato shine yana yabon shi a cikin mala'iku, yana jinjina mai, yana bayyanar da matsayin shi da falalar shi da girman shi a wurin shi. Kamar yadda ɗaya daga cikin tabi'ai, Abul Aliya, yake cewa salatin Allah akan annabi alaihi salatu wassalam shine yabon da Allah yake mai a cikin mala'iku. To su kuma mala'iku, salatin da suke ma annabi alaihi salatu wassalam shine addu'o'i da roƙon Allah da suke ma annabi alaihi salatu wassalam. To sai Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, sallu alaihi wa sallimu taslima, kuma ku yi mishi salati, sannan kuma ku roƙan mai aminci. Shi yasa daga cikin abin da ya zo na falala na yi ma annabi alaihi salatu wassalam salati, akwai hadith al-Imam Muslim wanda annabi yake cewa: man salla alayya marratan, alaihi salatu wassalam, wanda ya min salati so ɗaya, Allah madaukakin sarki zai mishi so 10. Kuma a wurare daban-daban shari'a ta karantar da yi ma annabi alaihi salatu wassalam salati. Wa ala alihi, da iyallan shi, wa sahbihi, da sahabban shi. Al'al yana zuwa da ma'anar al'atba, kamar yadda akan ce alu fir'aun, wato da shi da mabiyan shi kenan. Kamar yadda akan ce alur rajul, yani ana nihin atba'uhu, wanda suke mabiyan shi. To wani lokaci kuma akan ce al'al ana nihin alkaraba, dangin mutum. Shi yasa al'al akan ce dangin annabi alaihi salatu wassalam. Wa sahbihi, da sahabbai. Idan aka ce sahabbai a wajen malamai, a istilahin malamai, ya ka ce sahabi, wane sahabi ne, wato ya haɗu da annabi kenan alaihi salatu wassalam. A lokacin da ya haɗu da annabi yana musulmi, kuma har ya mutu yana musulmi. Wannan shi ne ma'anar sahabi. Duk wanda ya haɗu da annabi alaihi salatu wassalam, namiji ko mace, yana mai imani da annabi alaihi salatu wassalam, kuma har mutumin ya mutu yana musulmi, to waɗannan su ne sahabbai wanda kake ji Ƙur'ani na yabonsu, annabi alaihi salatu wassalam yana yabonsu a cikin sunnar shi. Mala ya ce ajma'ina, waɗannan dukkan su gaba ɗaya, tsira da aminci Allah ya tabbata gare su. Ya ce amma ba'du, bayan wannan shinhidar, bayan wannan muƙaddimar, kalmar amma ba'du ta zo a sunna a cikin khutbatul haja ko a cikin hudubobi da jawabai daban-daban wanda annabi alaihi salatu wassalam yake yi, wanda sun tabbata a Bukhari da Muslim da sauransu. Wani lokaci in ya gama, ko mu ce idan ya zo ya yi khutbatul haja, ko in ya gode ma Allah, ya yabi Allah, in zai fara bayani sai ce amma ba'du, wato bayan godiya ga Allah da kuma abin da ya gabata na jawabi, to sai ya kawo abin da zai kawo. Shi yasa malamai sukan tattauna wane ne ya fara aiki da kalmar amma ba'du. Waɗansu malamai sukan ce shi ne annabi Dawud, da Allah ya ce wa atainahu alhikma wa fasl al-khitab. Suka ce fasl al-khitab ɗin nan, rarraba zance, abin da ke rabe shi, shi ne aiki da wannan ta kalma ta amma ba'du. Ibnu Barjis ya ce fa inna i'tiqada ahli sunnati wal jama'a, lalle aqida ta mabiya sunnar annabi alaihi salatu wassalam wal jama'a, ya ce huwa dinul haqq, ita ce addini, shine addini alhaqqu na gaskiya, alladhi yajibu ala kulli muslimin, wanda ya wajaba akan kowane musulmi an ya'taqidahu, ya kudurce shi a zuciyar shi. Aqidar da ahlus sunna suke akai ita ce addini na gaskiya wanda ya wajaba akan duk musulmi Ya ƙudurce ta a zuciyar shi, ya imani da ita, ya yadda da ita. Saboda me yasa malai ya wannan? Yace iz, saboda ita wannan aqida ta Ahlus sunna huwa i'tiqadu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ita ce aqidar manzo Allah alaihi salatu wassalam, wa sahabatihi alkiram, da kuma sahabban shi masu karamci, masu daraja, radiyallahu anhum, Allah madaukakin sarki ya yarda da su. Faman khalafahum fi dhalika, duk wanda ya saba musu a cikin wannan, ya saba ma wannan aqidar ta Ahlus sunnati wal jama'a, wanda ta ce aqidar Annabi alaihi salatu wassalam da aqidar sahabban shi, to wannan mutumin faqad arrada nafsahu, to ya gitta kan shi li'iqabillah, ga hukubar Allah madaukakin sarki ash-shadid, wadda take mai tsanani, wa maqtihi, kuma ya gitta kan shi ga kyama ta Allah madaukakin sarki, wa ghadabihi, da kuma hushin Allah madaukakin sarki. Ahlus sunna wal jama'a, wannan sunan asali ina ya samo suna, ina aka samo shi, daga wani tushe ya taso? Idan kana so ka fahimci wannan da kyau, ya kamata ka yi waiwaye adon tahiya, ka koma ka karanta tarihi, ka binciki tarihin musulunci har zuwa inda ake a yau. Abu na farko, Allah maɗaukin sarki bayan ya aiko Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ya ɗauki Annabi Isa alaihi salatu wassalam, mutane suna raye, waɗansu suna addini na Annabi Isa wanda Allah ya aiko shi da shi. Haka aka yi ta samun canji da lalaci har ya kai inda duniya kusan duhu da ɓata ya lulluɓe ta, sai 'yan kaɗan daga cikin mutane wanda suke kan addinin annabawa. Ana nan sai Allah madaukakin sarki a cikin rahamar shi da tausayin shi da jinƙan shi ya aiko Annabi alaihi salatu wassalam domin ya zamanto rahama ga ainihin al'umma, wanda zai tsame mutane daga cikin bata da shirka da kahirci da miyagun aƙidu da lalatattun al'adu da gargajiya, ya maida su zuwa ga hasken imani da tauhidi da musulunci. Lokacin da Allah ya aiko Annabi alaihi salatu wassalam, bayan ya shekara 40, wahayi ya zo mai, ya fara wa'azi da karantarwa da bayanin Alƙur'ani. Duniya sai aka su gida biyu, musamman waɗanda suka ji labarin shi da wanda suke rayuwa a inda yake a Makka da abin da ya kama da haka. Wanda duk yadda da Annabi alaihi salatu wassalam sai a ce mai al-muslim, muslim, a ce wani musulmi ne saboda ya imani da Annabi alaihi salatu wassalam. Dan addinin da Annabi ya zo da shi shine mai al-islam. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu, inna ad-dina inda Allahi al-islam. Duk wanda ya yarda da musuluncin nan sai a rinka ce mai muslim, musulmi. An fahimci wannan? Wanda bai yarda da Annabi ba alaihi salatu wassalam, irin su Abu Jahlin, irin su Abu Lahabi, da wanda suke kan tasu aƙida, su kuma ana kiransu da al-kuffar, kahirai kenan. A ce fulanun kafir, wanda kahiri ne, fulanun muslim, wanda kuma musulmi ne. Haka aka rayu a Makka, aka yi gwagwarmayar da duk aka yi ta kira da yada addini, har aka zo aka yi hijira ta Habasha, aka yi hijira ta ɗaya, aka yi hijira ta biyu, har aka zo aka shar'anta yin hijira a bar Makka ka cokan a koma garin Madina. A wannan lokacin a Makka iri biyu ne, ko musulmi ko kahiri. Yanzu da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo garin Madina, daman Madina kamin Annabi ya zo akwai alaihi salatu wassalam akwai Yahudawa a kewayen Madina, akwai su Banu Quraiza, su Banu Nadir da makamantansu, Banu Qainuqa da Yahudawa da sauransu. Lokacin da Annabi ya zo alaihi salatu wassalam, daman kamin zuwa Annabi su suna nan suna jiran Annabi alaihi salatu wassalam ya bayyana. A littattafansu da tarihin da suka karanta, Annabi zai hijira ne ya zo garin Madina. Shi yasa da yawa daga cikin suka zo suka taru a nan don in annabin ya bayyana su yi imani da shi. Suna tsammanin cewa in Annabi zai bayyana, zai bayyana ne a cikinsu, ko zai bayyana ne a inda suke so, a yadda suke so. Har sun kasance suna yi ma mutanen Madina barazana, Sukan ce musu ba dai kun ƙi bin mu ba, akwai annabi na ƙarshen zamani da zai zo, in ya zo za mu haɗa kai da shi, za mu yaƙe ku. An fahimci wannan? To lokacin da annabi ya zo musu alaihi salatu wassalam, saboda tsantsar hasada da ƙyashi sai suka ƙi imani da shi. Allah ya gaya Qur'ani yake cewa walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bihi fala'natullahi 'ala al-kafirin. Abinda suka sani suka karanta na wahayi daga Allah madaukakin sarki cewa annabi zai bayyana, suka kafirce, suka kiyarda. Bayan su kuma akwai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wanda yana ganin shi mutum ne mai kimar daraja a cikin mutanen Madina. Waɗansu ma sukan ce ya yi tsammanin cewa shi zai karɓi sarautar garin Madina, kowa ya bi shi. To amma ka san duk inda annabi yake yi wani bai jagoranci kuma alaihi salatu wassalam. Da haka shi kuma sai zaman to kujerar shi ta ɓare. Bayan haka can wajajen Yaman da makamantansu akwai Nasara wanda suke Kiristoci ne su kuma. To waɗannan gaba ɗayan sai da'awar ta isa gare su. Wanda suke cikin Madina akwai wanda kahirai ne. Sai aka samu wata sabuwar jama'a, ahlun nifaq, wanda suke minahikai. Su sun ga cewa ba su iya hitowa ƙiri-ƙiri su yaƙi annabi alaihi salatu wassalam da tahiyar shi. Sai suka ce to bari su nuna sun shiga musuluncin da baki, amma a zuciya ba su yarda da shi ba. Da haka za su shiga gidan musuluncin kuma daga ciki za su ringa ƙulla makirci. Da haka da za a hita yaƙi, su abinda za su yi ƙoƙari za su shiga cikin mayaƙa, za a je jihadi. In tahiya ta yi tahiya, ana tahiya suna da kurajen mutane, suna karya mutane gwiwa. In an hita mutum 1000 sai su yi ƙoƙari su dawo da 700 ko 300. An fahimci wannan? Kamar su suna so su cutar da musulunci ne, amma ta hanyar nuna cewa su musulmai ne, amma suna zagon ƙasa. To waɗannan sai ƙur'ani ya fara bayanin su, su ne ake kira almunafiquna. In duka zaka karanta tarihin Makka zaka ji babu waɗannan mutanen, saboda ba su bayyana ba, sai da aka zo Madina suka bayyana. Har Allah ya saukar da sura guda a kansu, suratul munafiquna, surar munafikai. Kenan yanzu an samu wani sabon suna, munafiquna. Can kuma ga Yahudawa wanda suka ki imani, suka zauna akan abin da suke na kai na kahirci, su ma sunansu ya bayyana, al-yahudu. Can ga nasara waɗanda ba su yadda ba suka yi imani, su ma sunansu ya bayyana. Da haka sai ya zamanto musulmi na ƙwarai wanda imanin shi tabbatacce ne sai a ce mai mu'min, cewa da mumini ne. Su kuma waɗancan wanda a baki sun nuna musulunci amma a zuciya babu shi, sai a ce musu almunafiquna. Sai ka ji Allah yana cewa wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Daga cikin mutane akwai masu cewa ai su sun yi imani da halishe da baki, kuma sun ce ma sun yarda da kiyama, amma Allah ya ce makaryata ne, su makaryata ne, su ɗin nan ba mu'minai ba ne, ba su cikin almu'minun. To ana ta tahiya a haka, annabi alaihi salatu wassalam yana ta karantarwa, masu shiga musulunci na shiga, masu karɓa na karɓa, musulunci yana ta haɓaka, yana ta yaɗuwa. Kamin annabi ya rasu alaihi salatu wassalam sai ya fara waɗansu bayanai wanda ke nuna cewa yadda muke ɗin nan a yanzu da yadda addinin nan yake a yanzu akwai matsaloli da za su bayyana a gaba. Yana wannan bayanin saboda ka samu ilimi, in matsalolin sun bayyana ka san matakin da za ka ɗauka. Da haka in ya zo yana huɗu ba sai a je yana cewa fa inna kulla bid'atin dalala, ce duk wata bid'a bata ce, wa kulla dalalatin finnar, duk wata bata a wuta take. Yana ta bayani kan bid'a a lokacin babu ta, ba a san ta ba ma. Mecece bid'a? Idan aka ce bid'a a yaren musulunci shine ƙirƙiro wani abu ko dai na magana ko na aiki a ibada ko aƙida wadda za ka ce musulunci ya yarda da ita, addini ne, amma kuma babu ta a musuluncin. Wannan shine bid'a.
Ba irin yadda galibi mutane da an ce biɗa sai su yi tsammanin harkar kaɗe-kaɗe da raye-raye. Wannan alma'asi ne, wannan sabo ne da zunubai. Amma biɗa shine bauta ma Allah a cikin musulunci da abin da Allah bai sa ka ba, annabi bai sa ka ba, alaihi salatu wassalam. To sai annabi ya fara bayani cewa biɗa abu ce mai muni, dan ya san za ta zo ta bayyana a nan gaba. Sannan ya fara bayanin waɗansu ƙungiyoyi, waɗansu jama'a wanda za su bayyana, wanda su ne khawarij. Sai ya ce masa habbai akwai waɗansu mutane waɗanda za su bayyana, daga cikin siffofinsu za ga suna karanta ƙur'ani amma bai huce musu makoshinsu, suna yawan azumi ta yadda in ɗayanku ya ga azuminsu zai rena nashi, suna sallah ta yadda in ɗayanku ya ga sallarsu zai rena tashi. Sannan kuma ya siffanta su da cewa sufaha'ul ahlam, mutane ne masu wawan mahalki, sakarkaru ne, ba su da hangen nesa. Sannan kuma hudatha'u al-asnan, masu ƙarancin shekaru ne. Sannan kuma yake cewa daga cikin siffofinsu yaqtuluna ahlal islam wa yad'una ahlal awthan, sukan kashe musulmi su ƙyale kahiri. Wannan ya daga cikin siffofinsu. Su musulmi suke nema su kashe, su ce musulunci suke ma aiki, amma musulmi suke bibi, su zo nan su kashe, su zo wancan su kashe, amma kuma kahirai na can na harkokin sun ƙyale su. Wanda waɗannan su ne asuli ake kira khawarij. Tahiya ta yi tahiya har aka zo yaƙin Hunain. Da aka zo aka yi yaƙin Hunain, annabi alaihi salatu wassalam aka samu ganima. Sai annabi ya wani dogo hangen nesa, sai ya ga cewa akwai mutanen da musuluncinsu sun shigo amma ba su zaunu ba da kyau. Da haka akwai mutanen da annabi alaihi salatu wassalam ya ta kyautata musu don ya kwadaitar da su zuwa ga musulunci. Sai ya dubi wani sai ya ce ku ba wani raƙumi 100, wani ma ku ba shi raƙumi 100. Ya raba dukiyar, sai ya zanto akwai waɗanda bai ma ba su ba, saboda yana ganin waɗannan sun tabbata a musulunci, babu zancen kwaɗayi a wurinsu, ba su buƙatar a ba su wani abu. To sai aka samu wani mutum wanda ake kira Zulkhuwaisira. Wannan Zulkhuwaisira din, bayan annabi ya gama wannan rabon alaihi salatu wassalam, sai ya ce hadhihi qismatun ma urida biha wajhullah. Ya ce wannan rabon da annabi ya ce wallahi zalunci ne, ba a yi shi saboda Allah ba, ba dan Allah ma ya yi rabon ba. Abdullahi bin Mas'ud da ya ji wannan maganar sai ya je ya gaya ma annabi alaihi salatu wassalam, ka ji abin da wane wane yake cewa. Shine bayan haka annabi alaihi salatu wassalam ran shi ya ɓaci, huskar shi ta canza, yake cewa kai canku, wane ne zai yi adalci a duniya idan Allah da manzo ba su yi adalci ba? An fahimci wannan? Har Umar bin Khattab yake cewa, ko ɗaya daga cikin sahabbai, wannan mutumin banza, a bar shi kawai sare mai kai kowa ya huta. To sai annabi yake cewa sahabbai, ya ce wannan mutumin da kuke gani daga tsatson shi akwai mutanen da za su bayyana. Sai rinka bayanin siffar khawarij, wanda mutane ne masu kiran kansu musulmi amma kuma batattu ne. Har annabi yake cewa la'in adraktuhum la'aqtulannahum qatla'an, in dai suka bayyana ina da rai zan kare su gaba ɗai irin yadda Allah ya kare adawa, irin kisan da aka yi ma adawa irin wannan kisan zan musu. Har ya kai inda annabi yake ce musu kilabu ahlin nar, su ne a jahannama ma su ne karnukan wuta. Har ya kai inda annabi yake cewa alaihi salatu wassalam khairu qatilin man qataluhu, mafi alkhairin mutum a cikin musulmai shine wanda waɗannan khawarijawan suka kashe. Su kuma kira su da sharru qatla tahta adimis sama, mafi munin gawa a ƙarƙashin doron ƙasa. To waɗannan khawarij din annabi ya bayani aqidar su alaihi salatu wassalam. A kwana tashi annabi ya rasu alaihi salatu wassalam, Abubakar ya ɗauki khalifanci, ana tahi a haka. Umar ya zo ya karɓa, ana tahi a haka. Zamanin Usman Ibn Affan radiyallahu anhu sai aka fara samun matsaloli. Kamin Umar ya rasu, dama annabi alaihi salatu wassalam ya gayi cewa akwai fitintunu da za su bayyana. Har Huzaifa da Umar suna hira cewa wannan fitinar tana da wata ƙofa wanda da an karya wannan ƙofar to maɓallinta ya ɓalle kenan. Wanda Umar ibn Khattab shine ƙofar, wato kashe shi. Daga lokacin da Abu Lu'lu'a Almajusi qabbahu Allah ya zo ya soke Umar ya kashe shi yana limanci. To sai zaman to ƙofar fitina ta buɗe a cikin al'ummar musulmai kenan. To wannan yasa Umar ya rasu, kamin ya rasu ya naɗa kwamiti ya ce su zaɓa mu musulmai shugaba. Aka zo aka zaɓi Uthman ibn Affan. Uthman ibn Affan yana cikin jagorancin nan. Daga cikin bambancin Uthman da Umar a jagoranci, shi Umar ba wasa a harkar shi. Yawa, ba wasa a harkar shi, dole ka miƙe. Uthman kuma sai ya mu'amalanci mutane da lausasawa sama da yadda Umar yake lausasa musu. Umar duk da yake bai wasa, ba zaluntar mutane yake ba, amma ba wasa ne. To Uthman kuma yakan yi musu rangwame da lausasawa irin wadda daga cikin abin da ya ba mutane dama sai suka ga sauƙin lamarin Uthman. To sai aka fara samun kangararru, suka fara sukar Uthman, ai yayi kaza, yayi kaza, bai yi adalci ba, yayi kaza. Aka wayi gari suka fara tura ma junansu saƙonni, suka tattaro mutane daga garuruwa daban-daban, daga garin Misra, daga garin Basra, daga garin Kufa, daga garin kaza, suka zo suka taru garin Madina. Suka ce kawai tsige Uthman za su yi. Suka ce za su tsige Uthman, suka sa mai ambargo a gidan shi. Daga ƙarshe dai suka kashe Uthman. Bayan an kashe Uthman, aka yi ma Ali bin Abi Talib mubaya'a. To daga lokacin ne matsaloli suka fara, suka yi ta bayyana, suka yi ta bayyana. Waɗannan khawarijawan su bayyana sosai a lokacin Ali bin Abi Talib ne. Da aka zo suka ce Ali bin Abi Talib, suka ce ya yi ridda, ya bar musulunci. Muawiya ibn Abi Sufyan da sauran sahabbai duka suka ce sun yi ridda. Sahabban wa wanda su gaban su ne Qur'anin ya sauka, su suka rayu da annabi, to su ma an hidda su, su ne musulman. Suka zo suka tare a wani wuri wanda ake kira Harura. Bayan wannan Abdullahi ibn Abbas, kamar yadda Albaihaqi ya rawaito cikin As-Sunan Kubra da sauran malaman hadisi, Abdullahi ibn Abbas ya zo ya ga Ali ibn Abi Talib, ya ce waɗancan kangararru, ya ce ina so in je in zauna in tattauna da su. Ya je ya zauna da su. Da ya zo daga cikin abu yana zuwa sai wani yake cewa, ya ce a hirɗinku kar ku kuskura ku tattauna da Abdullahi dan Abbas, ba ƙuraishe ne, kuma Allah ya ce ba ƙuraishawa balhum qaumun khasimun, yan gardama ne da shayayya, ya ce kar ku yi tattauna da shi. Sannan kuma ya yi kwalliya ya sa ado, suka ce wai wannan yanzu malami ne, kuna ganin su yan duniya, ku dubi irin kayan da ba gare shi. Haka dai ya daddaure saboda yana da manufar da ta kawo shi, yi musu bayanin daidai. Abu na farko da ya ce musu, ya ce ku duba ga malaman al'ummar musulunci na sahabbai, babu mutum guda cikin su tare da ku. Ku kun san ko ba yadda za a ce duk sahabbai sun lalace, ku ku zama shiryayyu. Me kuke aikata ga Ali bin Abi Talib? Suka ambaci ababe, dukkansu ya ba su amsa a kai a gurguje. Waɗansu daga cikinsu suka tuba, suka bar wannan tahiyar, suka dawo cikin musulmai. Sauran kuma suka dage har sai da aka yaƙe su a Nahrawan, aka kashe wanda aka kashe, wanda ya gudu ya gudu. To cikinsu su suka ƙulla makircin da suka zo suka kashe Ali bin Abi Talib kuma. To daga lokacin sai kaga aqidar khawarijawa ta bayyana kenan. To a lokacin sahabbai wannan shi ne abin da ya faru game da khawarij. Sannan kuma a ƙarshe-ƙarshen lokacin matasa daga cikin sahabbai irin su Anas ibn Malik, irin su Abdullahi ibn Abbas, irin su Abdullahi Ibn Umar, 'yan kadariya suka bayyana. Kadariya kuma su inkarin kaddara suke, cewa suka yi al'amru unuf, yani musta'naf ko musta'nif, komai yanzu ne yake faruwa. Suka ce ba abin da Allah ya rubuta a da babu shi, komai yanzu ne, ba wata kaddara, suka inkarinta. Aka samu wannan aƙida ta bayyana ita kuma daga garin Basra. Shine sai waɗansu daga cikin tabi'ai suka zo garin Makka, suka ce bari su zo su yi hajji ko su zo su yi umara don su gamu da sahabbai su tambaye su game da wannan aƙida ɗin. Suka gamu da Abdullahi ibn Umar suka tambaye shi. Waɗansu sun bayyana a cikinmu suna inkarin cewa babu ƙaddara, duk da mutane wanda suna nuna kamar sun damu da ilimi. Abdullahi bin Umar ya ce in kun koma ku gaya musu ni na barranta da gare su, Musulunci ya barranta da gare su. Sai ya karanta musu wannan hadithin da kuka sani a cikin abin nan al-arba'in an-nawawiyya, hadithu Jibril, wanda annabi ya zo, Jibril ya zo ya tambaye annabi alaihi salatu wassalam, har ya tambaye shi kan imani, ya ga rukunin imani, har ya ce wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Haka duk sabon da akwai a lokacin suka barranta da gare su, wanda kaga ita ma wannan biɗa ce ta aqida da ta bayyana. Sannan akwai yan shi'a su ma suka bayyana, duk da at-tashayyu shi'anci yadda ya fara ya sha bamban da yadda ya zama daga baya. Asalin shi'anci da aka samu saɓani tsakanin Ali bin Abi Talib da Muawiya, wanda suke goyon bayan Ali bin Abi Talib suke ganin shi ke kan daidai, wanda ba shi ba yayi kuskure, su ake ce ma ahlut tashayyu. Amma suna girmamar da sahabbai duka, ba su zagin Abubakar, ba su zagin Umar, ba su zagin Usman, sun yadda mutanen kirki ne, bayan Allah ne na gari, babu saɓani kan wannan. To da tahiyya ta yi tahiyya ne aka fara samun lamari ya fara lalacewa. Waɗansu suka yi ta girmamar da Ali bin Abi Talib, irin 'yan saba'iyya su Abdullahi ibn Saba, har ta kai inda suka Allah Abu Talib, suka ce suka Allah Ali bin Abi Talib, suka ce Allah ne ba. Da haka da ya ga wannan mugunyar aƙidar su ta bayyana, ya yi musu hukunci, ya ce a kamo su, ya rinka ƙona su, ya ce ta yaya za su ba shi matsayin Allah. Har Abdullahi bin Abbas lokacin da labari ya kagare shi ya ce inda shi ne wurin Ali bin Abi Talib, ya ce da ba zai ƙona su ba, saboda annabi alaihi salatu wassalam ya ce Allah kaɗai yake yi ma mutane azaba da wuta. To amma shi an ci da salon da kuka sani a yanzu na zagin sahabbai da kahirtar da sahabbai da cewa al'a'immal ithna ashar sun san gaibu da kaza da kaza da kaza, wannan su ake kira rafida. Sun bayyana ne a lokacin Zaid ibn Ali, wanda suka zo suka mutanen da ke goyon bayan shi a lokacin suka ce sun goyi bayan shi. Tahiyya ta suka ce kaga za mu taya ka ka yi duk abin da za ka yi, amma sai ka gaya mana meye matsayinka game da Abubakar da Umar. Ya ce Abubakar da Umar ministrori ne, wazirai ne na kakana, saboda shi ka annabi ne shi alaihi salatu wassalam. Suka ce a to tahiyar mu da kai ba ta yi, dan dole sai ka barranta daga waɗannan. To lokacin wannan aƙida ta bayyana ita kuma ta rafida. Sannan akwai mu'tazila, su kuma mu'tazilawa asalin su bayyana su Wasil ibn Ata daga majalisin Al-Hasan al-Basri suke, ɗaya daga cikin tabi'ai, wanda Al-Hasan al-Basri ɗin nan yana da majalisi wanda yake karantar da ɗalibai. Sai wata matsala ta taso, menene hukuncin musulmi mai yin fasikanci? Musulmi ne amma yana shan giya, musulmi ne yana zina, ko musulmi ne amma yana caca. A lokacin duk malaman sunnar da akwai suka ce musulmi in dai ba kahirci yake aikatawa ba ko shirka yake aikatawa ba, kuma bai halatta sabon da yake yi ba, yana nan musulmi. Idan babban zunubi yake yi ya zama fasiki kenan. Wasu ibn Ata suka ce ya ina, ai wanda duk ya ce shi musulmi ne, to in yayi taɓa kiɗi taɓa karatu, to sai dai a aje shi tsakiya, shi bai cikin kahirai bai cikin musulmai. Shi ne suka ƙirƙiro biɗa ta ne almanzila bainal manzilatai, wani mataki wanda yake tsakanin musulunci da kahirci. Su kam khawarij suka ce me, da an samu mutum ka ce kai musulmi ne ka sha giya ko caca ko zina, suka ce ala tul ka zama kahiri duniya da lahira. Da haka mutumin ya zama kahiri duniya, ya zama kahiri a lahira, zai mutu, in ya mutu akan wannan zai dawwama a jahannama ba radda zai hita. Su kun mu'tazila suka ce a su dai sun aje shi tsakiya a duniya, amma ya an mutu an zo lahira to zai shiga jahannama kuma zai dawwama. Kaga nan su da khawarijawa sun yi ittifaki, an yi tahiya guda a lahira kenan. To wannan shi ne abin da ya shahi ɓangaren al-mu'tazila. Aka zo aka samu al-murji'a. Murji'a su kuma aƙidunsu da mafahim ɗinsu iri-iri ne. Daga cikin aƙidun murji'a sukan ce waɗannan murji'atul fuqaha kenan, wanda ke cewa ayyuka ba su shiga cikin imani. Irin su ne za ga mutum ka ce mishi yi sadaka, ikaza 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 na ayyuka ne, su ce a imani a nan yake. Yawa kuma sai su ce dukkan mutane, daga cikin aƙidun murji'a su ce dukkan mutane daidai wa daida suke a imani. Har ma ta kai inda waɗansu suke cewa La yadurru ma'al imani dhanb, in kana da imani zunubi bai cutar da kai. Gulatu ɗinsu wanda suka yi zurfi a mugunyar aƙidar su cewa suke ma al'iman kawai shine al-ma'rifa, in dai ka san akwai Allah to kawai kai mumini ne. To haka za ka samu waɗannan. To bayyanar waɗannan miyagun aƙidu da makamantansu to shine gadar da tunda a da kowa ana kiran shi musulmi, to yanzu ga wannan musulmi ne amma kuma ɓanna yake. To ya kamata kuma a bambance tsakanin mutumin kirki da mutumin banza. To shine a zamanin tabi'ai fitinan nan da muka yi bayani ta farko tana faruwa, sai aka raba sunaye, aka ce waɗannan 'yan bida'a ne saboda bida'a suke bi, aƙidarsu ta bida'a ce, waɗannan kuma Ahlus sunna ne. Da haka sunan Ahlus sunna yana da asali tun a zamanin tabi'ai. Wannan ne nake so mu kawo duk dogon bayanin nan ne. An fahimci wannan? Sunan Ahlus sunna ya bayyana ne a zamanin tabi'ai lokacin da 'yan bid'a suka bayyana. In ka karanta Sahihu Muslim a muqaddimar shi, Ibn Sirin yake cewa mutane sun kasance da in suka zo suna ba da hadisi ana karɓa, amma da tahiyya ta yi tahiyya, ko Abdullahi bin Mubarak da tahiyya ta yi tahiyya, sai ya ce fayunzaru ila hadisi, fayunzaru ila ahli sunna fayuqbalu hadithuhum. Ana kallon waɗanda ahli sunna ne sai a karɓi hadisinsu, a waɗanda kuma 'yan bid'a ne sai ya zamanto ba a karɓan hadisinsu. Da haka sai zamanto suna Ahlus sunna ya bayyana. Kaga me yasa sunan ya bayyana? Yanayin da aka samu kai a ciki. Kamar yadda yanayin da aka samu kai a Madina da munafikai suka bayyana sunansu ya bayyana. An fahimci wannan? To da haka sai zamanto suna Ahlus sunna ya samu wannan asali. Amma akwai cikin athar da ake rawaitowa wanda zaka ji Abdullahi ibn Abbas an tambaye shi game da fassara ta yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ya ce tabyaddu wujuhu ahli sunna wa taswaddu wujuhu ahli bid'a. Wannan hadisi Allalaka'i da makamantan shi sun rawaito shi, wannan asari din sai dai asari ne wanda bai inganta ba. To da haka Ahlus sunna sai ya zamanto suna da sunaye, suna da siffofi. Daga cikin sunayensu ana ce musu Ahlus sunnati wal jama'a. Me yasa ake ce musu Ahlus sunna wal jama'a? Ahlus sunna wato mabiya hanyar annabi kenan alaihi salatu wassalam, shine ma'anar Ahlus sunna. Wal jama'a, me yasa ake ce musu al jama'a? Saboda suna kan hanyar sahabbai. Wato ma'anar Ahlus sunna wal jama'a shine mabiya hanyar annabi da sahabbai, shine ma'anar Ahlus sunna. Sannan ana ce musu al jama'a saboda Ahlus sunna duk inda suke ba su rabuwa da jama'ar musulmai da shugaban musulmai. Ba irin khawarij suke ba masu koma cikin daji su ɗauki makami su rinka kashe musulmai ko su rinka kayartar da shugabanni. Sannan ana ce musu wal jama'a lijtima'ihim ala al-haqq, saboda kansu ya haɗu akan gaskiya. To kuma zaka ji ana, kamar da za mu zo mu karanta, zaka ji ana ce musu at-ta'ifatul mansura, jama'ar da Allah yake taimaka ma, saboda annabi ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati ala al-haqqi mansurina. Sannan ana ce musu al-firqatun najiya, saboda annabi ya ce za a rabu alaihi salatu wassalam kaso 73, ya ce kullu hafin nari illa wahida, gudan nan da ta kuɓuta ƙidar su gare ta sai a ce musu alfirqatu annajiya. To wannan shine asulin samun suna na Ahlus sunnati wal jama'a. Da haka in kaji mutum ya zo yana cewa kar ka ce kai Ahlus sunna ne, kar ka ce kai cikin at-ta'ifatul mansura kake, wannan jahili ne, bai san tarihin aqida ba. Karka bata lokacin ka tare da shi. An fahimci wannan? Haka da tahiyya ta yi tahiyya, suna Ahlus sunnan yayi sauƙi, kowa sai ce ni Ahlus sunna ne. An fahimci wannan? Kusan dukkan mabiya ƙungiyoyi kusan dukkan za su ce maka su Ahlus sunna ne, in banda 'yan shi'a da kuma irin 'yan ƙalaƙatu a yau. To shine da yake Ahlus sunna na gaske din na haƙiƙa, asali tahiyar su kan ababe guda biyu ne: hanyar annabi alaihi salatu wassalam da sahabbai. Ko in kana so ka yi bayani dalla dalla, ababe uku ne Ahlus sunna ke gina addinin su akai: Qur'ani, hadisa annabi alaihi salatu wassalam da fahimtar magabata. Waɗannan guda uku. To sai ya zamanto magabatan nan in kana so ka kira su a larabce sai ka ce as-salaf, magabata nagari, as-salafu as-salih, magabata nagari. To in kana so ka jingina kanka ga magabata nagari wanda su ne sahabbai, Da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, sai a ce as-salafi. Shine ma'anar as-salafi kawai. An fahimci wannan? Duk da ya waye gari wannan suna na kalmar salafiyya ko as-salafi, 'yan ta'adda sun lalata shi, har ta kai inda da ka ce as-salafiyya kawai ana ganin wani ta'addanci ne. In ka ce kai as-salafi, da ce kai ka kira. Duk littafin musulunci in ka ɗauki nan risala ta fiqh da muke karanta a gida a zaure, zaka je yana cewa a bi salaf, a bi magabata. To bin magabatan shine salafiyya. Da haka ahlus sunna su dai ne yan salafiyya. In kai ahlus sunna ne ko baka so, kai salafi ne. An fahimci wannan? Yawwa. Sannan da ahlus sunna da salafiyya asali ba ƙungiya ba ce, hanya ce ta annabi da sahabbai wadda ake bi. An fahimta? Ka sa akwai wanda aka ce as-salafiyun, ya zo wata ƙungiya ce da akwai kungiyoyi a yanzu, a ce ƙungiyar kaza, sai a ce ƙungiyar ga shugabanta, ga na'ibin shugaba, ga sekretar, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga 'yan agaji, ga shugaban agaji, ga kaza. A agajin ma akwai komanda, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Sai ya an ce as-salafiyya kamar ƙungiya ce irin haka. Ba haka ba ne. Ma'anar salafiyya shine mai bin Qur'ani da hadisan annabi alaihi salatu wassalam da kuma magabata na gari. Magabata na gari kuma su ne sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'ina. In ka yarda da wannan, kai salafi ne. An fahimci wannan? Sannan abu na gaba, asali kalmomi na musulunci ba a ɗaukar fassararsu a bakin 'yan jarida ko a bakin turawa. Dan galibi yanzu definition ɗin kalmomin musulunci muna karɓar su ne a bakin 'yan jarida. Kawai ya matso France 24, ya ji ana lai salafist, lai jihadist, lai kaza, lai kaza, kawai ya ɗauka cewa yadda suke fassara abu haka yake. Kaga yanzu ya asalin jihadi abu ne a musulunci, ayoyi barjat ba su kirguwa a Ƙur'ani wanda suke bayanin jihadi. To in wani ya je ya yi ta'addanci, wannan mutumin ya kamata a kira shi ɗan ta'adda ne, bai kamata a kira shi jihadist ba, saboda kalmar jihadin kalma ce ta musulunci, za a lalata ta kenan. Sai a wayi gari da an ce jihadi an ce me? Ta'addanci. Alhali su waɗannan masu wannan ta'addanci suna da suna a musulunci, da sunan ya kamata a kira su, ko dai ka ce khawarijawa ko abin da ya kama da wannan. Haka kalmar as-salafiyun, har kalmar islam din yanzu suna bata ta. Da kaga an ce islamist, to ba yabonka ba ne ake. To musulunci bai da kyau ne? Da haka musulmai, musamman ɓangaren aƙida, mutane ku yi karatu, ku san aƙidar musulunci da tarihinta. Kar a zo kana musulmi an sa maka kyamar musulunci baka sani ba. An fahimta? Musulunci bai goyon bayan ta'addanci, bai goyon bayan zubar da jini ba gaira ba sabab, ko wanda bai cancanci a kashe shi ba shi a kashe shi. Amma dai kalmomin musulunci kuma kar a yadda bata su. Kalma al-islam kalma ce ta musulunci, kalma as-salaf kalma ce ta musulunci, kalmar as-sunna kalma ce ta musulunci. Ko sunnista kai sun je aibata ne suke yi. Da kaji ist ist ɗin nan, to lalata ka ne ake. An fahimci wannan? To sannan kuma daga cikin abubuwan da ya kamata mutum ka fahimta, dan mutum ya kira kanshi da suna, in bai aiki na abin da sunan ke nunawa, to wannan bai cutar da sunan. Yanzu mutum ya kira kanshi musulmi kuma ya zama dan fashi da makami, laihin musulunci ne ko laihin shi ne? Wannan bai taɓa musulunci. In mutum ya kira kanshi shi ahlus sunna ne, ya je yana ta'addanci, shi ta'addancin ya shafa ba sunnar ba. In mutum ya ce shi salafi ne, ya je yana ta'addanci, shi ta'addancin ya shafa ba salaf ba. An fahimci wannan? Dan akwai wanda suna game ababen. Yadda ka san in musulmi ya yi ta'addanci ba a jingina musulunci, haka in ahlus sunna ya yi ta'addanci ba a jingina ma ahlus sunna. Asali ahlus sunna ba dan ta'adda ba ne, wanda kaga yana ta'addanci ba ahlus sunna ba ne. Haka gemu, yanzu daga abubuwan da aka samu da kyamar sun samu da kyamar gemu, sai kashi ya ce masu gemman nan, alhali duk annabawa Allah suna da gemu duka, har wanda Allah ya ambata a Qur'ani irin su annabi Harun, zaka ji ana bayanin siffar suna da gemu. Har su turawa in suka yi fina-finan annabawa, duk da yin fina-finan bai halatta ba, ba annabin da za ga sun yi shi da askakken gemu. Ba ku saba ganin film ɗin annabi Isa da suke cewa sun yi ba, da askakken gemu suka yi shi, da gemu yake da. Kuma dukkan sahabbai duka babu guda ɗaya da za ka wanda ake cewa yana aske gemu. Cikin sahabi babu mai aske ko guda, ko guda babu. Muhammad al-Amin Shinqiti rahimahullah a cikin tafsirin shi Adwa'ul Bayan, Lokacin da yake bayani kan gemu da sauransu, har yake bayanin cewa gemu siffa ce ta musulmai, siffa ce ta annabawa da sahabbai. Ya ce duk sahabban da suka yi yada musulunci, suka buɗe garuruwa, babu mutum guda da ke aske gemu a cikinsu. Da haka gemu addini ne, musulunci ya zo da shi. Annabi alaihi salatu wassalam a hadisai ɗaya ɗaya sama da hadisi 40 yake ba da umarni da kwaɗaitarwa, ku bar gemunku, ku cika gemunku da sauransu. To amma da an samu wani mai gemu ya je ya yi ta'addanci, wannan ba shi musulunci ba, kuma bai lalata gemu. Ko wani ya ɗage tuwa yana da wando tsakiyar kwabri ya je ya yi ta'addanci, wannan shi ya shafa. Amma a ɗage tuwa ga namiji, wanda annabi ne ya karantar da shi alaihi salatu wasalam, ya ce asalin tuwan namiji tsakiyar kwabri suke. Da haka in ka aibata wannan, sunnar annabi kake aibatarwa. To abin da ke kai mutane suna afka ma wannan galibi jahilci da rashin ilimi da kuma sauraron waɗanda ba musulmai ba, ka rinka ɗaukar matsalolin addini da gare su. Kafiri ba a ɗaukar fahimtar addini da gare shi. Ba za ka zo kana so ka fahimci musulunci ka ce wai ka saurari France 24, wai a nan kake fahimtar musulunci, ko ka saurari Al Jazeera, Al Khasira, ko kuwa ce ka saurari BBC ko abin da a musulunci ake ɗaukar ilimin musulunci, da wannan ake fahimta, da wannan ake ganewa. Hada wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.